Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School a cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasi ɗin za mu yi bayani ne akan signs. Idan aka ce sign a dunƙule, ana nufin alama ko mu ce shaida. Waɗannan alama ko kuma shaida wasu zane ne ko kuma in ce wani ɗan hoto ne wanda zai taimake mu ya wakilta mana wani dogon rubutu ko kuma wani rubutun da ya fi shi yawa. Misali, wannan da muke gani ana gaya mishi addition, amma wurin cewa addition, inda za ka rubuta, za ka ɗan rubuta kusan in ce kalma mai ɗan tsawo. Amma ta amfani da iya zane haka, wannan yana nufin addition ɗin. Haka kuma wannan na nufin minus ko kuma mu ce subtraction. Idan za ka rubuta subtraction, kana buƙatar fili da yawa domin rubuta shi. Amma yin zane hakan nan, jan layi haka, na nufin subtraction. Ta amfani da waɗannan ƙuntataccen hanya wurin wakilta wani kalma ko kuma wasu kalamai, waɗannan sai mu ce muna amfani da sign ko kuma mu ce symbol. Kuma abun haka yake ga wannan, ana gaya mishi multiplication. Ɗan rubutu hakan nan ko kuma ɗan wannan zane ɗin na nufin multiplication idan za ka kira sunansa. Haka kuma wannan na nufin division ko kuma division idan har kana so ka kira sunansa. To kaga kenan ɗan zane ƙarami na ɗauke da ma'ana mai zurfi. To a waɗannan darussa ɗin za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya yadda ake amfani da wannan, ko mu ce plus da kuma minus, haka multiplication da kuma division. Za mu yi bayani ne mai zurfi akan kowanne, yadda za mu yi amfani da su mu yi lissafi ba tare da calculator ba, kuma mu koyi yadda za ka bi hanyoyi daban-daban mu ga alaƙa tsakaninsu. To, kafin mu zo mu mai da hankali a kansu su kaɗai, za mu ɗan bi sauran sign da muke da su a mathematics a taƙaice ko kuma in ce a gurguje. To, kamar yadda muka sani dai, wannan akwai muna da plus da kuma minus. Ma'ana wannan shi ana nufin plus, sannan shi kuma wannan na nufin minus. Sai kuma wannan wanda yake nufin multiplication, wannan kuma division. To bayan multiplication da division akwai wasu symbols ɗin ko kuma ce sign ɗin a mathematics kamar haka. Wannan ana gaya mishi greater sign ko kuma ce symbol, mana za ka ce greater than idan ka kanshi a tsakanin nambobi. Kamar misali, sai ka zo ka ga an ce 2, misali 2 aka sa is greater than, kaga is greater than 1, ma'ana 2 fa ya fi ɗaya. Ba fa daidai aka ce ba, 2 ya fi ɗaya. Sai kuma shi ɗayan nan ko kuma na gaban nan, shi kuma na nufin less than, ma'ana shi ƙasa da. Shi kuma kaga za mu yi misali kamar mu ce 5 is less than 9, ma'ana 5 fa bai kai tara ba. To amma ya ake rubuta su biyun nan? Yadda ake rubuta su shine, dama muka ce symbol ne. Dan wannan alama abun da yake nufi shine haka: greater than, greater. Idan muka tsaya iya great haka, muna nufin babba. To idan muka sa er a nan zai zama greater, ma'ana mai girma ko kuma ya fi girma, wanda ya fi girma. To greater, sai mu ƙarasa da than, sai mu ce greater than. Shi ne wannan ɗan alama da muke gani, wannan greater than. Shi kuma ɗayan shi ne less than. Idan aka ce less, ana nufin ƙasa da, ma'ana bai kai ba kenan. So less than shi ne ƙarami ne kan ko kuma ƙasa da. Mun samu sign guda biyu yanzu, ƙari akan waɗanda muka sani a baya. So sai kuma misali na gaba ko kuma ce sign na gaba shine wannan wanda yake nufin open bracket.
Ma'ana bracket za ka yi su guda biyu, mashiga ko kuma in ce na buɗewa da kuma na rufewa. So open na nufin buɗewa ɗin, close kuma na nufin rufewa. Wannan shine close. Kaga su ma suna aiki hagu da dama. To yanzu misali za ka yi rubutu, kaga za ka fara ne da wannan, sannan ka zo ka ƙare da wannan. Ba zai yiwu ka ƙare da wannan, ka fara da wannan ka zo ka ƙare da wannan ba. To yadda ake rubuta open bracket shine za ka rubuta shi a matsayin open, ma'ana na buɗewa, sai ka sa bracket, bracket. To sai kuma mu sa ɗayan a matsayin close bracket, sai mu sa bracket. Wannan a su ne wannan kenan. To sai kuma sign na gaba shine wannan, wanda yake nufin ko kuma wanda ake kira gamma, alpha. Alpha yadda ake rubuta shine A L P H A, alpha. Wannan P da H ɗin nan za ka kira su ne kamar F, dukansu a haɗe kamar F. Misali za ka ce kamar ka zo ka ga alpha ne. Bari mu sa F ɗin ya fita mai kyau, kamar an rubuta haka ne alpha. Sai kuma na gaba shine beta, ko wasu ce beta. So za ka ce beta. Yadda ake rubuta shi shine yadda yake ɗin, babu wani gyara. Sai kuma na gaba shine gamma. Haka ake rubuta shi, gamma. To sai kuma na gaban nan ana gaya mishi theta. Yadda ake rubutawan shine kamar haka, T H E sannan T A, ma'ana theta. Sai na gaba shine pi, P I Y, PI a matsayin pi. Sai na gaban nan shine root, ko kuma ce square root. So shi ma muna amfani da shi sosai, ana gaya mishi, bari mu ce, to wannan yana matsayin square root ne, amma bari mu kira shi da root, domin wani lokaci za a zo a sa 3 a nan wanda yake nufin cube root, wani lokaci a sa zai zama fourth root, sannan kuma za a iya sa nan ya zama fifth root. Idan ba manta, mun taɓa lissafi ko kuma mun taɓa irge akan first, second, third zuwa misali fourth, mun yi fifth. So za ka ce nan fifth root, za ka iya cewa fourth root, za ka iya cewa sixth root da sauransu. So a nan mu kira shi da root ɗin tukuna, tunda za mu zo mu yi amfani da su a gaba, za mu zo mu san yadda za mu gaya kowanne. Sannan na ƙarshe, uwa uba, shine equal. Wannan shine equal sign. Haka ake rubuta equal, equal sign. To menene amfanin kowanne daga ciki? Za mu yi bayani dalla-dalla amfanin musamman wannan huɗu na farko da kuma na ƙarshe nan, ma'ana equal sign. Abin da muke so da kai a wannan mataki shine ka tabbatar ka saba da kiran sunaken waɗannan sign ɗin daban-daban da muke da su ɗin nan. Kowanne ka iya kiran sunan shi kuma ka iya rubuta shi ba tare da samun wani ciwon kai ba. Domin suna yawan fita mana mathematics ko kuma in ce science ɗin gabaki ɗaya. A cikin jerin darussan nan, wannan zai zama darasin farko. A darasi na gaba za mu fara bayani akan ina ne za ka je ka ɓoye, wanne ne ba za ka ɓoye ba daga cikin waɗannan sign guda huɗun nan. Ma'ana tsakanin plus da kuma minus da kuma multiplication da kuma division. Cikin su nan za mu yi bayani. Idan muka yi bayani, sannan mu bi kowanne daga cikin su biyun nan, ko kuma ce kowanne daga cikin su huɗun nan, mu yi bayani a kan shi, sannan mu ba da examples da yawa. So a nan za mu dakatar da wannan darasin, sai mun haɗa wani darasi na gaba. Idan ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma ka fahimta, ko kuma in ce ka ƙaru daga wannan darasi ɗin, za ka iya mana like, kai sharing ko kuma kai commenting.
Idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribing. Hakan ba ƙaramin gudunmawa za ka bayar ba wurin gina wannan Mining Science School. Mun gode sosai da taimako da kuma in ce goyon bayan da kuke mana ba dare ba rana. Sai mun sake haɗuwa wasu darussan na gaba.